Sannan fannin da ake aiki da ita wannan takarda, Allahumma ya ja'ibul ajaibu, ana yin aiki da ita fannin mace wacce ta tafi yaji. In Allah ya so ya yarda, ko bata buƙatar dawowa ko kuma iyayenta sun hana ta dawowa, to alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kar a samu matsala, kar a fi damuwa. In aka wannan aiki za a gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wato yadda aikin yake shine za a wato sami shi ma gidan tsuntsaye amma wanda suka ƙaura, ko gidan shamuwa wanda dai ya kasance ba sa ciki, sun jima da barin wajen, sai a samu turare kamfani ɗin da wannan wato Binta Sudan, aka samu aka dake waɗannan ciyawu, to sai a yayyafa akan wannan ciyawa ɗin. Allah ya idan aka yayyafa mata, sai a samu gaushin wuta a ajiye a gefe, ana yin wurdin, ana kuma saka wannan hayaƙi ana tashi a kuma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma shi ma idan dai za a yi, za a buɗe duk mimun da wato ha'un duka za a bubbuɗe su, sai a sa sunan bawan Allah, ba sunan wacce ake buƙatar ta dawo ɗin ba, sunan bawan Allah za a rubuta. Amma wannan ana yin wurdin ne 7,000 bakwai ake yi tsawon kwana 7. In Allah ya so da ana so ne a fara aikin ranar Laraba. Alhamdulillah Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za a kalli ikon Allah, za a gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, za kuma a yi Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu. Ni ne ɗan ƙaramin almajirin naku Kadimin Ruhan. Allah ya datar.